بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sada mu a yammacin yau, yammacin Talata, 14 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda muka saba gabatar da darasi a daidai wannan lokaci, a jiya mun kwana akan aya ta 86 a cikin Suratul An'am. A yau za mu tashi akan aya ta 87 a cikin wannan sura. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya amfana mu da abin da muke karantawa na Alƙur'ani. Kafin nan, kada a manta, ana ƙara tunatar da al'ummar musulmai akan addu'o'in da ya kamata a ci gaba da yi, musamman a cikin wannan watan Ramadana mai albarka, akan wannan hayaniyar da ko wannan kashe-kashen da ake mana, musamman a Gabas ta Tsakiya, wanda yau ana cikin yini na huɗu kenan. Tun ran Asabar aka auka wa ƙasar Iran da yaƙi. Dalilin haka ya sa wato ya shafi ƙasashen musulmai da yawa. Wannan rikicin kuma wutar tana nan tana ƙara huruwa, tana ƙara zafi kuma a duniyar musulmai gaba ɗaya. Su kuma kafurai suna ƙara haɗa kansu, suna ƙara nufatar al'ummar musulmai. Don haka masu zargi suna nan suna kan zarginsu, masu waɗanda suke munafukai suna nan suna ƙara munafurcinsu, masu ƙoƙarin su ga bayan musulunci suna nan suna ƙoƙarin su, amma Allah Subhanahu wata'ala ba zai ba su nasara ba. Don haka mu ci gaba da addu'o'i, kuma tabbas Allah Maɗaukakin Sarki yana amsa mana addu'o'inmu kamar yadda muke gani har zuwa yanzu nan dai. Abinda wato matafiyar wannan faɗan bisa ga dukkan alamu na nuna cewa mu muke da nasara, ba wai ƙasar Iran ba, mu muke da nasara, saboda ƙasar Iran da mu abu ne guda ɗaya. Da haka musulmai su suke da nasara. Su waɗannan kafuran abin da suka zata a da zuwa yanzu sun gama abin da za su yi, an gama da gwamnatin wannan ƙasa, sun kafa gwamnatin da suke buƙata, shikenan magana ta ƙare. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa abin ya fi ƙarfinsu. A yanzu haka sun shiga cikin damuwa, suna so su dakatar da wannan faɗan, amma kuma ba halin dakatar da wannan faɗan, saboda mahukuntan idan suka ce ba su suka faro wannan faɗar ba, kuma sai lokacin da suka ga dama za su iya dakatar da wannan faɗan. Wannan kuma daidai ne, saboda ko a wancan lokacin da suka dakatar da faɗa muna ganin kamar sun ɗan yi kuskure, duk da cewa ba mu muke faɗan ba. Kazan waɗanda suke faɗan su suka fi sanin abin da ya dace da su, amma dai muna ganin kamar sun yi kuskure da ba su dakatar ba. To amma yanzu abin da suka faɗan ya yi daidai da tunanin abin da muke so. Don haka ‘yan uwa mu ƙara addu'o'i, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ba musulunci da musulmai nasara, Allah ya karya kafirci da kafirai. Za mu tashi akan aya ta 86 a cikin wannan sura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده، ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
To Allah maɗaukakin sarki ya ce wa min aba'ihim, daga iyayensu, su wa'anne kenan? Waɗannan annabawa guda 18 da aka jero mana su a cikin wannan sura. Allah maɗaukakin sarki ce wa min, min ɗinnan tana nuna ɓangaren, shine wani ɓangare, ba dukkan iyayen waɗannan annabawan ba. An gane ko? Da dukkan sai Allah ya ce wa aba'u, da iyayensu. Allah ya ce a'a, wa min aba'ihim. Da Allah ya ce wa kullum faddalna alal alamin a ayata 86, dukkan su faddalna, mun fifita su, alal alamina, akan al'ummomi na zamununnukan su. Allah maɗaukakin sarki shi wa min aba'ihim, haka nan Allah maɗaukakin sarki ya fifita wani ɓangare na iyayen waɗannan annabawan, wa zurriyatim, ya fifita wani ɓangare na wato ‘ya'yan waɗannan annabawan da jikokinsu, wa ikhwanihim, ya fifita wani ɓangare na ‘yan uwan waɗannan annabawan, wajtabainahum, kuma Allah ya ce sai muka zaɓe su, wa hadainahum, muka shiryatar da su, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Fadin Allah maɗaukakin sarki wa min aba'ihim, Allah ya ce ya fifita waɗancan annabawa akan sauran al'ummomin zamanukansu gaba ɗaya. A haka nan Allah ya zaɓi waɗansu daga cikin iyayen waɗannan annabawan. Daga cikin annabawan nan akwai waɗanda suke su ma iyayensu annabawa ne, amma ba dukkan annabawa suka samu wannan matsayi ba. An gane ko? To shi yasa Allah ya ce daga cikin waɗansu daga cikin iyayen annabawan su ma suna daga cikin zaɓaɓɓu. Ta iya yiwuwa ba ambaci sunayensu a cikin wannan surar ba, ko kuma ba a ambato mana sunayensu gaba ɗaya cikin Alkur'ani ba, amma dai suna daga cikin annabawa. Kada ka zata iya waɗannan da aka ambata a cikin wannan sura su ne kaɗai annabawan Allah da aka fifita su. A'a, wa min aba'ihim, daga cikin wani ɓangare na iyayensu. Idan aka ce abu, yana iya ɗaukan mahaifi da mahaifin mahaifi da mahaifin mahaifin mahaifi har ya yi sama, har ya kai ga Annabi Adam. Duk yana daga cikin silsila na wato uba. Sai ce iyayenka ɓangare wato ta sama kenan, waɗanda suka haife ka. To haka nan da aka zo wa zurriyatim, haka nan zurriya shi ma wa min zurriyatim, wani ɓangare na daga cikin ƴaƴansu da jikokinsu da jikokin jikokinsu har yayi ƙasa. An gane ko? To saboda ba kowane annabi aka ba shi ɗa annabi ba, amma akwai annabawan da aka ba su ƴaƴansu kuma annabawa. Wani annabi an ba shi ƴaƴansa annabawa, jikokinsa annabawa, jikokin jikokinsa annabawa, kamar yadda ka ba da labarin Annabi Yaqub alaihi salam. Duk annabawan da suka fito a bayan zamanin Annabi Yaqub duk sun fito ta zuriyarsa ne, har sanda aka kai kan Annabi Muhammad, daga kan Annabi Isa nan aka dakatar da annabawa a ɓangaren zuriyarsa. Ina fata an gane. To Allah ya ce wa min zurriyatihim, daga cikin wa'annan annabawa akwai wa'anda suke ƴaƴansu annabawa, wa'ansu kuma wani ɓangare na ƴaƴansu annabawa, wani ɓangare kuma ba annabawa ba. Kaman Annabi Nuh alaihi salam, daga cikin ƴaƴansa akwai wanda ya zama kafiri. An gane ko? To wa ikhwanihim, haka nan ƴan uwansu, wa'annan annabawan da aka ambato dai har wa yau Allah ya zaɓi wani ɓangare na ƴan uwan waɗannan annabawan, kamar Annabi Musa alaihi salam, ɗan uwansa Harun. An gane ko? To akwai waɗansu annabawa da suke shi annabi ne, mahaifinsa annabi ne, ɗan uwansa annabi ne, ɗansa kuma annabi ne. Ina fata an gane.
To nan ma ba dukkan annabawa suka samu wannan ba. Akwai waɗansu yan uwa su ma annabawa ne, yan uwan su ma annabawa ne. Wani lokaci zaka ga ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, wani lokaci kuma ɗan uwa uba ɗaya amma uwa daban-daban, amma duk Allah madaukakin sarki ya zaɓe su ya ba su annabta. An gane ko? Wajtamainahum shine Allah madaukakin sarki shi sai muka zaɓe su. Al-ijtiba'u zaɓe na a baka annabta. Wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum, muka zaɓe su muka ba su annabta. Na ɗaya kenan. Wa hadainahum, abu na biyu kuma muka sake shiryatar da su ila siratin mustaqim, zuwa ka tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Shi yasa zaka gane cewa Allah madaukakin sarki ce wa hadainahum, wato Allah ya jibin shi shirya, shi yake shiryatar da ɗan adam. Kamar yadda na gaya muku dai, ba za ka iya sayan shirya da kuɗinka ba, ko ka gaji shirya, ko wani ya baka kyautanta, sai dai idan Allah madaukakin sarki ya baka shirya. Don haka Allah madaukakin sarki yake shi ya zaɓi waɗannan annabawan, ya ba su annabta, ya zaɓe su, ya shiryatar da su zuwa ga siratun mustaqim. Shi wannan siratun mustaqim shine Allah madaukakin sarki ya sanya hanya guda ɗaya tilau, wanda idan ka bi ta ba za ka tsaya ko ina ba sai cikin aljanna. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon bin siratun mustaqim. To shi wannan siratun mustaqim Allah madaukakin sarki ce lallai ya shiryatar da annabawan nan da ya gaya mana, da waɗansu annabawa waɗanda suke iyaye na waɗannan annabawa, ko kuma ƴaƴansu, ko kuma ƴan uwansu, zuwa ga wannan siratun mustaqim. Shi yasa Allah madaukakin sarki tun da farko ya ce mana mu ce ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, mu ta addu'a Allah madaukakin sarki ka shiryatar da mu zuwa ga min siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wa'anda ka shiryatar da su. Wa'anne ne wa'anda Allah ya shiryatar da su? Sune wa'annan wa'anda Allah ya musu ni'ima. Ni'ima ita ce shirya. Idan Allah madaukakin sarki ya baka shirya, to ya maka ni'ima. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wa'anda ka musu ni'ima. Shi yasa Allah ya ce wa may yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. Ba ya ga mana siratal ladina an'amta alaihim ba, tafarkin wa'anda ka ni'imta su ba? Wa'anne ne aka ni'imta su? Allah ya ce wa may yuti illaha war rasula, duk wanda ya bi Allah da manzan Allah ya musu da'a, to fa ulaika wa'annan ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, tafiyar su tare take da tafiyar waɗanda Allah madaukakin sarki ya musu ni'iman nan da aka faɗa a cikin suratul Fatiha. Wa'anne ne? Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Wa'anda Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima mutane ne guda huɗu kashal: annabawa, sai as-siddiqai. Ko san wane ne as-siddiqu? Wato idan aka ce ma as-siddiqu shine ya ji magana yayi aiki da maganar nan take. Ba wai ka ba da gaskiya ka yadda abin da annabi ya faɗa gaskiya amma baka aikata ba, wannan baka zama siddiqu ba. Annabi ya faɗi magana, ka yadda da ita kuma ka yi aiki da ita, to ka zama siddiqu. Ina fata an gane. To fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, sa'annan sai as-siddiqina, wa'anda suka gaskata maganar Allah kuma suka yi aiki da maganar Allah. Wa shuhada, shuhada su ne wa'anda suka yi shahada a yaƙin da ke tsakanin musulmi da kafuri, wannan ɓangare ɗaya. Akwai kuma a shuhada wa'anda suke shahada a gidansu, amma matsayinsu daban-daban da wa'ancan, amma Allah ya jero su a cikin wa'anda suka yi shahada, kamar wanda gini ya rufto a kansa, annabi shi ya yi shahada, wanda ya mutu a cikin ambaliyar ruwa ya yi shahada, wanda ya mutu a cikin wuta ya yi shahada, da mace wanda ta zo haihuwa sai ta rasu, da ire-irensu dai akwai su, su ma ashuhada. Amma asalin ashuhada da Allah maɗaukakin sarki yake magana a kansu, mafiya daraja a wurin shahada, su ne waɗanda aka yi gaba da gaba tsakaninsu da kafirai, sai kafiri ya kashe shi, to wannan shine yayi shahada. Ina bata gane. Wasalihin, da kuma mutane waɗanda suke salihan bayi, as-salihu, waɗanda suke masu gyara ayyukansu, masu kyautata ayyukan da ke tsakaninsu da Ubangiji. To waɗannan su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu ni'ima. A kowane ɓangare kaga kanka a ciki, to kasancewa Allah subhanahu wata'ala ya maka ni'ima. To yanzu mun san zamani na annabta ta shuɗe. Haka nan ba mu ba magana mu zama annabawa. Amma Allah ya ɗauka mana alkawari, idan muka yi ƙoƙari muka bi tafarkin annabawa, za a haɗa mu da su a ranar tashar kiyama, za a haɗa mu a cikin gidan aljanna. Haka ne? To, amma as-siddiqun ƙofar a buɗe take har tashin alƙiyama. Ash-shuhada ƙofar a buɗe take har tashin alƙiyama. As-salihin ƙofar duk a buɗe suke har tashin alƙiyama. Duk lokacin da kai ƙoƙari ka bi ta hanya, Allah subhanahu wataala zai baka nasara kuma ka kasance a cikin wayannan mutane. Shi yasa a wani hadisi wani yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zaka ga mutum yana son waɗansu mutane, amma kuma bai kai ga riskansu ba, matsayinsa bai kai matsayinsu ba, ko kuma bai iya ganin su ba, amma dai yana son su. Kamar yanzu misali, ba mu iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma kuma muna jin muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarmu. Annabi shi almar'u ma'a man ahabba. Kowane mutum yana tare da wanda yake masoyinsa a cikin zuciyarsa. Har cikin zuciyarka kana son wannan mutumin, to ranar tashar kiyama kuna tare. An gane ko? Kamar yadda wani sahabi ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yauce za a yi tashi alkiyama ne wai manzon Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, me ka tana dawa tashin alkiyama ne haka ke gaggawa a yi tashin alkiyama? Ya ce na tana dawa tashin alkiyama son ka ya manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, lalle ka tana da abu mai girman gaske. An gane ko? Almar'u ma'a man ahabba. Allah madaukakin sarki ya sanya mana so da ƙauna na bayin Allah na ƙware. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Wannan wa'annan su ne Allah madaukakin sarki ya shiryatar da su zuwa ga siratin mustaqim. Sai Allah ya ce zalika hudallah. Wannan da Allah madaukakin sarki ya ce ya shiryatar da su zuwa ga siratin mustaqim, wannan ita ce hudallahi, shirya ta Allah. Qul inna hudallahi huwal huda. Haka muka karanta a baya. Allah ya ce ka gaya wa kafirai, shirya guda ɗaya ce, ita ce kuma shiryar Allah. Duk shiriya wanda ba ta Allah ba, to wannan ɓata ce kuma halaka ce. Amma wannan siratun mustaqim, Allah ce zalika hudallah, wannan ita ce shiryar Allah. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya ba shirya, zaka ga ya bi siratun mustaqim. Yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Shi siratun mustaqim din, Allah madaukakin sarki yana shiryatar da bihi, da shi wannan siratun mustaqim, mai yasha'u, sai wanda Allah ya so, min ibadihi, a cikin bayinsa. Abun gaba ɗaya koma mene? Idan Allah ya zaɓe ka. Allah ya ce sai waɗanda ya so a cikin bayinsa ne yakan zaɓe su ya shiryatar da su siratun mustaqim. Yanzu wa'annan annabawa gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki ya so ya shiryatar da su. Ina fata an gane. To wanda Allah maɗaukakin sarki bai nufe shi da shirya ba fa, wa man yudlilillahu falan tajida lahu waliyan murshida. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya ɓatar da shi, ya halakar da shi, bai so ya shiryatar da shi wannan siratun mustaqim din ba, to duk yadda kai da shi ba zai shirye zuwa ga siratun mustaqim ba. Don haka ka daina nuna damuwa da tashi hankali akan kafurai. Ina fata an gane. Ko da ko wanda yake na kusa da kai, ko ɗan uwanka ne, ko da ɗanka, ko da mahaifinka, sai Allah maɗaukakin sarki ya ga dama ya shiryatar da shi kafin ya iya shiryuwa. Kai duk ƙoƙarinka da za ka yi, ba lallai ba ka iya shiryatar da wani naka. Kamar yadda na gaya muku, Annabi Nuhu ya rasa ɗansa ta hanyar ɗan bai bi shi ya karɓi tauhidi ba, ɗan ya bi kafurai. Inda dai mutum ƙoƙarinsa yakan sa ya shiryatar da wani, to kun ga Annabi Nuhu ba zai yadda ɗansa ya fanɗare ba. Amma Allah maɗaukakin sarki ce ya zalika hudallahi yahdi bihi may yasha'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ruwa da tsaki akan baffansa Abu Talib. Tsawon rayuwarsa yana ta fafutuka har Abu Talib ya zo rasuwa, ya zauna da shi lokaci mai tsawo yana tunanata masa, ka faɗi la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha, har ya mutu bai faɗi la ilaha illallah ba. Kun gani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya iya ƙoƙarinsa akan mutum ɗaya ya samu wannan kalimatu shahada, har ya bar duniya bai samu wannan kalimatu shahada ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna damuwa, Allah madaukakin sarki shi, ah, Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ai dama ka san cewa a kullum daga yanzu har nan gaba, ka san cewa kai baka shiryatar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne zai shiryatar da wanda yake so. Shi Abu Talib Allah bai so ya shiryu ba, dan haka ƙoƙarinka ba zai sa ya shiryu ba. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana fahimta. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Sai Allah ya ce min ibadihi, zai shiryatar da wanda ya so min ibadihi, daga cikin bayinsa, ba dukkan su ba ne, wani ɓangare daga cikin bayinsa. Dukkan mu Allah ne ya halicce mu, da musulman mu da kafiran mu, an gane ko, da mumunan mu da munafukan mu, dukkan mu Allah madaukakin sarki shi ya halicce mu, kuma yana da manufa, yana da hikima akan halittar mu gaba ɗaya. A hakan nan faminkum mu'minun wa minkum kafirun, an gane ko? To amma sai ya zaɓi wa'ansu daga cikin bayin nasa, sai ya shiryatar da su zuwa ga tauhidi, ya shiryatar da su zuwa ga Siratul Mustaqim. To alaƙar da ke tsakaninmu da Ubangiji mene kenan? Alaƙa ta Ubangiji da bayinsa. Shi yasa ya ce min ibadi, kowa ya san cewa bawa ne na Ubangiji. Duk yadda mutum ya kai, ko wani mala'ika, ba za ka iya kai matsayin ka zama wai ɗan Ubangiji ba, ɗan Ubangiji bai da ɗa. Baka isa kuma ka zama ɗan uwan Ubangiji ba. Su annabawan nan mun ji Allah ya ce wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwani, su suna da iyaye, suna da ƴaƴa, sa'an nan kuwa suna da ƴan uwa, amma Allah bai da wannan. Alaƙar da ke tsakaninka da Ubangiji, bawa ne da kuma mahaliccinsa. Hatta wa'annan annabawa ba su fita daga cikin wannan matsayi ba. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce bai ɗagawa kowa ƙafa ba. Kowa ya tabbatar kawai ya aikata aikin da bawa zai yi. Da haka walau ashraku, ko da ashe su ɗin suka yi shirka, wa'annan da Allah yana cewa wa'annan da ya gaya mana su ɗin zaɓaɓɓu ne, annabawa ne, ya shiryatar da su. Allah ya da ashe su ɗin za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah madaukakin sarki wallahi da ya rusa abin da suka aikata gaba ɗaya kuma ya kai su wuta. To idan annabi idan ya saba wa Allah, Allah madaukakin sarki zai rusa ayyukansa gaba ɗaya. To wane ne kai? A sai kawai lafiyanka shine ka tsaya ka kula da ayyukan Allah madaukakin sarki, sa'an nan kuma ka tsaya da ibada iya ƙoƙarinka, ka ta addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓi wa'annan ayyukan, kuma Allah ya ƙara miƙar da kai akan Siratul Mustaqim ne. Saboda idan ka faɗi la ilaha illallah, to ka ɗan fara shiga hanyar. An gane ko? Yanzu abin da ya rage, waɗannan ayyuka da zaka ci gaba da yi su za su ƙara seta ka akan wannan hanyar har ka koma ka rinka tafiya tsakiyar hanya. Iya ƙoƙarinka shi zai baka dama ka rinka tafiya tsakiyar hanya. Tsakiyar hanyar nan babu matsala, ba za ka haɗu da wata fitina ko wata musiba ba. Amma da zaran ka ɗan karkata kaɗan, to kana iya haɗuwa da matsaloli da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Sai Allah Maɗaukakin sarki shi ula'ika.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة، فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ce ula'ika, wa'annan ɗin dai da aka ambato mana su, su ne allazina atainahumul kitaba, su ne wa'anda muka ba su littafi, littafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar daga sama. Allah Maɗaukakin sarki ya gadarwa wa'annan littattafan ne, ya saukar da su akan annabawa, sa'an nan kuma ya gadar da su zuwa ga annabawa. An gane ko? Wa'annan annabawan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ba su littafi daga gare shi, shi Allah Maɗaukakin sarki. Wal hukma, Sa'annan Allah maɗaukakin sarki ya ba su hukunci a hannunsu. Me yasa Allah maɗaukakin sarki ce inni ja'ilun fil ardi khalifa? Tuntuni Allah ya ce dama zai sanya wato khalifarsa a ban ƙasa. To wannan khalifan shi Allah maɗaukakin sarki ya damƙa masa hukunci a hannunsa, ya ce a nan duniyar, a wannan ƙasar na baka, kai ne khalifa, ka yi hukunci da hukunci na a ban ƙasa bisa ga umarni na. Idan ɓarawo ya yi sata, ka yanke masa hannu. Ina fata an gane, da sauran hukunce-hukunce na shari'ar musulunci. Da haka Allah maɗaukakin sarki ce ya ba su hukunci a hannunsu. Don hukuncin da annabin Allah ya yanke, wannan hukuncin ya zauna. Ina fata an gane, ya zauna daga duniya har lahira. Babu wanda isa ya canza wannan hukunci, saboda min Allah maɗaukakin sarki ce ya ba shi hukunci kai tsaye, ya yanke hukunci a yadda ya ga dama. An gane ko? Eh, Allah maɗaukakin sarki ya ba shi wannan saboda Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya saita shi, ya tsarkaka zuciyarsa, ya ba shi dukkan wani tausayi da rahama na bayinsa, ba zai zalunci wani bawa ba. Da haka Allah maɗaukakin sarki yana kuma saita shi da ta hanyar ya ba shi littafi, yana hukunci ne da littafin Allah. Da haka duk hukuncin da annabin Allah yanke, wannan hukuncin ya zauna. Ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwata, sa'annan kuma muka ba su annabta. To don haka Allah ya ce fa in yakfur biha haula'i, annabi sallallahu alaihi wasallam, idan yanzu al'umman nan da kake tare da su, larabawan nan na Makka, yakfur biha, suka kafircewa wa'annan littafi da hukunci da annabta, suka ce ba su yi imani da su ba, faqad wakkalna biha qauman. An gane ko? Haula'i mushrikan Makka kenan. Faqad wakkalna biha qauman, wannan shari'a ta addinin musulunci, annabta, hukunci, mun wakilta shi qauman, ga waɗansu mutane. Waɗansu mutane tuni an ba su wannan sun karɓa. Laisu biha bikafirin, su kan ba su zama kafurai ba, ba su yi kafircewa Allah maɗaukakin sarki ba. Wato Allah maɗaukakin sarki yana yabon annabawan nan da ya jero mana, yace su da aka ba su sun karɓa hannu bibbiyu. Da aka kai annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce yanzu wa'annan ba su karɓi tauhidi ba, wannan ba zai cutar da kai komai ba. Kuma Allah maɗaukakin sarki tuni ya riga da ya zaɓi annabawa a cikin al'ummarsa, ya zaɓi salihai a cikin al'ummarsa, ya zaɓi siddiƙai a cikin al'ummarsa, ya zaɓi waɗanda suke shuhada a cikin al'ummarsa. To wa'annan Allah maɗaukakin sarki ya sa ba su da rabo, shi ya sa ba su yi imani ba. Faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Idan ma wa'annan ba su yi imani ba, akwai wa'anda suke zaɓaɓɓu a gare ni sun yi imani tuni, wa'ansu kuma za su zo za su yi imani da wannan littafin. Ba za a daina samun mutanen kirki ba har tashi alƙiyama. Laisu biha bikafirin, su kan ba su kasance masu kafircewa dokokin Allah ba. Ula'ika, wa'annan inda suke zaɓaɓɓu a wurina, su ne allazina hadallah, su ne fa inda Allah ya shiryatar da su. Duk wanda Allah ya shiryatar da shi yana iya tafiya akan wannan tafarki. Allah ya shiryatar da mu. Sai Allah madaukakin sarki shi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa bihudahu iktadi, fa bihudahum iktadi. Allah ya ce iktadi, kai koyi kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ha'un ɗin nan iktadihi, haka ne wa'ansu kira'o'i za a karanta fa bihudahu muqtadihi. An gane ko? Hi ɗin nan yana koma zuwa ga ida alhuda. Fa bihudahum, don haka da shirya tasu ta wa'annan annabawan, iktadihi, kai koyi da wannan shiryar. Allah madaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi tafarkin wa'annan annabawan da aka ambato. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa Allah bai ƙyale shi hakan nan kawai ba. Yace a'a, ka bi tafarkin Annabi Ibrahim, ka bi tafarkin Annabi Nuhu, su Annabi Musa, su Annabi Harun, su Annabi Zakariya da aka ambato gaba ɗaya. Allah ya ce wa'annan duk abun koyi ne a gare ka. Ka bi su, ka bi tafarkin su. Ina fata an gane. Ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Yanzu me yasa ake cewa al-iktida'u bil imam? Idan kuka je aka zo sallah, ba ana koyi da liman ba? Al-iktida, wane ne ake koyi da shi?
Imam. To shi yasa zaka gane cewa wato Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani ya bayyana mana komai da komai. Waɗanda ake koyi da su, su ne muka ji waɗannan annabawan da aka ambata. Haka ne? Shi yasa Allah ya ce ka yi addu'a, ka roƙi Allah. Duk inda ka ji Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wata addu'a a cikin Alƙur'ani, to ka kalli wannan addu'ar da kyau, za ka ga addu'a ce mai ƙarfin gaske. Allah ya ce, "Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Ku ji wannan addu'ar. Allah ya ce muminai na ƙwarai, ‘yan aljanna, su ne a rayuwarsu za ka ga suna addu'a suna cewa, "Rabbana, ya Ubangijinmu, hablana, ka ba mu, ka arzuta mu, min azwajina, daga cikin zurriyarmu, daga cikin matayenmu, ma'auratanmu, wa zurriyatina, da ƴaƴanmu. Hablana min azwajina wa zurriyatina, ka ba mu fa mu karan kanmu, ka ba ƴaƴanmu, ka ba matayenmu." An gane ko? Qurrata a'yunin, su zamanto masu kwantar mana da hankali, masu natsuwa. An gane ko? Waja'alna, sa'an nan ka sanya mu, mu ɗin da waɗannan ɗin dai, lil muttaqina imama, mu zamanto wato jagorori, abun koyi, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Ina fata an gane. Ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya sa da kai da zuriyarka, kamar yadda muka ji a nan, ku zama duk inda masu tsoron Allah suke, ku zama ku ne, wato ku ne jagorori, masu tsoron Allah su zama abun koyinsu ku ɗin ne. To duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi irin wannan ni'imar, ya zama shi jagora, bayin Allah masu tsoron Allah sun ɗauke shi abun koyi, to wannan mutumin ya samu matsayi mai girman gaske a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan abun ba a samun saka, yana buƙatar addu'a. Ku gaya min, mutane nawa a yau suke wa ‘ya'yansu addu'o'i na alkhairi? Wani bai san ma ana wa zuriya addu'a ba, bai san ma ana addu'a kafin a yi aure ba. Ina fata an gane. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ku ji waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ce su ne jagororin al'umma. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin su. Su ne wa'annan: Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Annabi Nuhu, wa Zakariya, wa Yahya, wa Isa, wa Ilyasa, kullum min as-salihin ko, wa Isma'ila, wa Yasa'a, wa Yunus, wa Luta. Wa'annan jagorori. Wato kana so kai ma Allah ya sanya ka a cikin silsilan wa'annan, kai ma ka zama jagora a cikin musulunci. Ina fata an gane. Yau fa me muke ta roƙo? Mutum da ya zaran ya tashi, kuɗi kawai yake ta roƙa. Allah ya bani kuɗi, Allah ya bani mulki. Musamman idan kana alaƙa da gidan sarauta, burinka duk ka zama basarake kawai. Ba ruwanka da wannan wai ka zama jagora a wurin mutane. Me yasa mutane suke kyamatar yau su zama ustazai, su zama malamai? Zaka ƙare rayuwanka a masallaci, zaka ƙare rayuwanka a kaza. To ka ƙare rayuwanka a masallaci ya zama wai abun izgili da Allah. To ka gaya min, da ka rayuwanka ya ƙare a masallaci, ashe ka mutu a masallaci, ka rayu a masallaci, ka mutu a masallaci, da ashe ka rayu a villa, ba nan ne takaman 'yan Najeriya ba? Ka rayu a villa, ka mutu a villa, wanne ka zaɓa? Kowa ya zaɓi wai ya rayu a villa, idan ya zo mutuwa ko ya mutu a masallaci, ko ba haka ba? A'a, Annabi ya ce abin da ka rayu akai, akai za ka mutu, abin da ka mutu akai kuma akai za a tada ka. Idan kana so ka mutu a masallaci, to wallahi ka gina rayuwanka a masallaci dama. Kada ka ga mutum kullum a masallaci ka ɗauke shi mutumin banza. Wallahi a wurin Allah shine mutumin kirki, shine mai matsayi, shine yafi kowa. An gane ko? Waja'alna lil muttaqina imama. To gaya min, a ina dama za a samu al muttaqin? Kana so ka zama jagora na masu tsoron Allah, ko ba haka ba? To ina za ka je ka jagorance su? A majalisa?
Ko a taron da ake na ministoci, na idan ka zama jagora, ka zama jagoran masu tsoron Allah. Ina ake samun masu tsoron Allah? A masallaci. Idan kana so ka zama jagoran masu tsoron Allah, zo nan masallaci. Kada ka rena wa'annan da ke ganin su a masallaci, ko da baka ga masu kuɗi suna zuwa, sarakuna suna zuwa, to Allah Maɗaukakin Sarki bai zaɓe su ba. Wanda yake zuwa masallaci akai akai, wannan shine zaɓaɓɓe a wurin Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To Allah Maɗaukakin Sarki da shi ya sa, wato na gaya muku, ka duba cikin Alƙur'ani za ka sha mamaki. Ɗazu nake duba wata aya, sai maganan wannan wato ƙiyayya da gaban da ke tsakanin musulmai sai ya taho min. Allah Maɗaukakin Sarki ce wato wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Na gaya muku, Allah Maɗaukakin Sarki ya kasa mutane ɓangarori guda uku kacal. Kun ga almuhajirin, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun ga sahabban da suka hijira daga Makka suka koma Madina, matsayinsu daban yake. Su ne suka fi daraja a cikin wannan al'ummar gaba ɗaya. Matsayi na biyu su ne al'ansar. Su ne al'ansar wa'anne? Wa'anda suke sahabban Madina, ‘yan Madina da kewayen Madina da suka musulunta. Dukkan wa'annan ɓangarori guda biyu sun samu daraja ne saboda musuluntarsu kafin a yi fatahu Makka. Ko da sahabin Madina ne, ko ɗan Makka ne, amma bai musulunta ba sai bayan an yi Fathu Makka, to tafiyar mu guda. Kun san me yasa? Da Allah ya kawo almuhajirin, al'ansar, duk inda ka karanta cikin Alkur'ani zaka ga sai ya ce wallazina taba'uhum bi ihsani. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsan. La yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina ghayri uli ad-darar wal mujahidina fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillahi walillahi mirasu samawati wal ardi. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. To nan kuma ku duba ku ga Allah Maɗaukakin Sarki ce lil fuqara'il muhajirina, cikin suratul Hashr kenan, lil fuqara'il muhajirina. Sa'an nan sai ya ce wallazina tabawwa'ud dara, su ne sahabban Madina. Sai ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, wa'anda suka taho a bayansu. Gaba yanzu wa'anda suka taho a baya da wa'anda suka taho a baya da kyawawan ayyuka har zuwa tashin alƙiyama, ba duk ƙungiya ɗaya ba ce? Ka isa ka zama cikin almuhajirin? Ka isa ka zama cikin al'ansar? Ina fata an gane. Na ce muku shi yasa wa'ansu suke ƙoƙarin wai Muawiya ibn Abu Sufyan dole sai ya shiga cikin almuhajirin saboda kada ya kasance a tare da mu. Ƙungiyar mu guda ɗaya ce. Suka ce ya musulunta kafin Fathu Makka da ɗan lokaci kaɗan. Sanin kowa ne ranar Fathu Makka ya musulunta. Da shi da Abu Sufyan mahaifinsa gaba ɗaya ranar Fathu Makka. Don haka duk suna daga cikin, idan suka kyautata ayyukansu a ba, suna cikin wallazina taba'uhum bi ihsani. Kai ma idan ka gyara aikin kana cikin wallazina taba'uhum bi ihsani. Haka nan Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, bayan muhajirin, bayan ansar, Allah ya ce wallazina, da dukkan waɗanda suka zo min ba'dihim, a bayansu, suka taho a bayansu. Amma da sharadi duk wanda ya taho a bayansu, kamar aka ce wallazina taba'uhum bi ihsani. Yanzu kuma a nan cikin suratul Hashr allazi Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna, yaquluna, sai ya zama suna faɗin cewa rabbana ighfir lana, ya Ubangiji ka gafarta mana, wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, haka nan ka gafarta wa ƴan uwanmu da suka rigaye mu wurin imani. Ina fata an gane. Magana ta ƙare. Kun ga, ku ɗau wannan gabar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wa'anne ne ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani? Kama daga sahabbai, daga muhajirin zuwa ansar, har zuwa wa'anda iyayenmu da suka haife mu.
Sun riga mu imani, ko ba haka ba? Duk mu musu addu'o'i. Ba sun gabace mu ba? To wa'anda suka rage ba? Sai Allah ya ce su kuma sai ka yi addu'a ka ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Wannan ita ce mas'alar da babu gane ba, ƴan uwa. Ghillu, ka roƙi Allah, sai ka roƙi Allah. Allah ya ce ku roƙi Allah, ku ce ya Ubangiji, kada ka sanya ƙyashi da ƙiyayya na muminai a cikin zukatanmu. Yanzu kuma wannan shi ya shiga zukatanmu. Duk ƙungiyancin nan, matsalolin nan da ake ta fama da su yanzu, idan ka ji maganganun da waɗansu suke faɗi akan Ayatollah Khamenei da Amerika ta kashe, abun ba daɗi. A sai wannan ghillun ne a cikin zukatansu. Allah maɗaukakin sarki bai shirya musu wannan ghillun ba.
Jiya na zo karatu a masallacin nan, sai kai mana karatu akan Ayatollah da wannan. Sai na koma na je gida, sai irin casual workers ɗin haka muna hira. To akwai wani haka an fara hira sai fara, ai ɗan Shi'a ne. Sai na ce a ku tsaya, musulmi dai musulmi ko ɗan Shi'a. To kaga in banda zuwa irin karatun nan, ai mutum ba zai samu wannan abun ba.
Wallahi mutane ba su gane ba. Ka roƙi Allah ya shirye maka wannan ƙiyayyar na Allah da kansa ya shafa. Ka roƙi Allah ya shirye maka ƙiyayyan musulmai a cikin zukatanka. Kenan Allah ya sanya maka son musulmi. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Kada Allah ya sa maka kiyamatar wanda ya imani. To yanzu mutumin da yake faɗi la ilaha illallah ka ce kafiri. Mutumin da yake faɗi la ilaha illallah ka ɗau makami, yana cewa ni musulmi, kace a kai ba musulmi ba ne. Me ruwanka da wai ya ɓoye a cikin zuciyarsa wani abu? Wa ya ce ka leƙo a cikin zuciyarsa? Ka je ka leƙa a cikin zuciyarsa? Kawai zaka fassara masa cewa shi ba musulmi ba? Ghillun nan yana nan a cikin zukatanmu, sai mun roƙi Allah ya shirye mana wannan. Mu ci gaba da addu'a. Mutane da yawa ba su fahimci cewa me yasa Allah madaukakin sarki ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu ba. Idan ba ka roƙi Allah ya shirye maka wannan ba, sai ka ga yan uwanka musulmi kana gaba da su, kana kiyayya da su, ba za ka taɓa so ɗan uwanka musulmi ba. To amma alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Shi yasa dukkan wani mai faɗin la ilaha illallah, wallahi mun ɗauke shi musulmi. Kuma duk wato wani kafirin da ke faɗa da shi, za mu taimaka masa akan wannan kafirin, in dai a faɗa ne akan musulunci da kafirci. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka wa ɗan uwanka sawa'un an zalunce shi ko kuma shi yayi zalunci. Suka tambayi Annabi, ta ya za idan aka zalunce shi mun san yadda za mu taimaka masa, mu kwata masa haƙƙinsa, saboda shine mai haƙƙi. To idan shi yayi zalunci? Annabi ya ka hana shi zalunci. Yanzu idan musulmi da kafiri suke faɗa, sai ka zo me ke faruwa, sai ka fahimci cewa musulmin nan shi yake so ya zalunci kafirin ɗin nan, ka hana shi, ka taimaka masa. Ina ba ta gane. Amma yanzu a wannan marhalar, ko ba kan faɗan musulunci da kafirci ba, yanzu ai faɗa ne akan zalunci. Kwa wani ɓangare ne yake so ya ƙwace wani ɓangare abin da Allah madaukakin sarki ya bashi na arziki, ko ba haka ba? Yanzu wa'annan kafiran ga na farko suna gabatar wa'annan mutane saboda musuluncinsu. Sa'an nan kuma gaban da ke tsakaninsu na biyu, ba su biye musu ba suka ba su dukiyoyinsu. Abu na uku, ba su tafi akan tsare-tsarensu na zalunci da ta'addanci da kuma ɗaguti ba. Wa'annan abubuwa guda uku su ne dalilin faɗa tsakanin Isra'ila da Amerika da kuma Iran. Me yasa Iran kullum har abada ba ta yarda da cewa ƙasar Isra'ila ƙasa ce mai zaman kanta? Ya za a yarda da mutane waɗanda suke yan share wuri zauna? Kun zo kun ƙwace wa mutane gidajensu. Matsalar da mutane da yawa ba su gane ba kenan. Idan ana magana a yau, sai ka ji suna cewa ai Tufanul Aqsa ɗin nan da aka yi, ai su Falastinawa su suka tsokano. Aka koma ka kalla shekara 75 kafin a yi Tufanul Aqsa, wai dama an taɓa ƙyale wa'annan Falastinawa suka zauna lafiya? Kafin ma a yi wannan Tufanul Aqsa, wani lokaci suka taɓa zaman lafiya? Kullum Isra'ila kashe su take yi, kwashe musu dukiyoyi, ƙara koransu a gidajensu da kuma gonakinsu. Kullum aiki guda ɗaya. Wallahi wani yake cewa za ka gina gidanka lafiyayye, kawai za ka waye gari da safe sai dai ka ga Bayahude ya zo ya tsaya ya ce ka fita.
Da jami'an tsaro, dole ka fita ka bar masa gida. Haka aka rinka tafiya. To haka nan yanzu kun ga ana ta cewa Hezbollah su suka tsokano Isra'ila, ga ta nan tana kashe mutane da yawa a yankin Lebanon. Aka ce Hezbollah su suka tsokano. A gaya mana, an yi sulhu kusan shekara guda, an yi sulhu na zaman lafiya, amma ku duba ku ga babu ranar da Isra'ila ta tsare dokokin wannan sulhu. Kullum tana kai musu hare-hare. Amma an ce yanzu su suka tsokano, su sun kai guda ɗaya, an ce sun tsokano. Wanda ya kai ya sama da 100 ba a ce ya tsokano ba, sai wanda ya kai guda ɗaya ya rama. Jama'a, Allah ya shirya mana wannan ƙyacin da ka ƙi ɗan uwanka musulmi. Allah ya shirya mana wannan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki a kullum ya sanya mana so da ƙauna na wanda yake faɗin la ilaha illallah. Duk inda muminin yake, sawa'un mun gano wannan mumini ne ko mun gano ba, Allah ya sa mana sunsa a cikin zukata. To Allah maɗaukakin sarki ce lalle wanda ya tafi akan wannan tsari yana daga cikin waɗanda suka bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawar manufa. To su kuma waɗannan su ne waɗanda za su kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar tashiyar kiyama. Da haka kada wani ya zata cewa zai mutu da ƙiyayya na wani mai faɗin la ilaha illallah, sa'an nan kuwa ashe masa yayi abun kirki ya zo ya tafi aljanna, ba zai yiwu ba. Kowace ƙungiya yake. Da haka dama ya tabbata kawai ƙungiyarsa ita ce ƙungiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda yake faɗin la ilaha illallah musulmi ne. Yana roƙon kuma Allah ya sa masa so da ƙauna na wannan mutumi. Allah ya sa mu gane. To shi yasa a nan Allah ya ce ulaika allazina hadallah, wa'annan su ne wa'anda Allah madaukakin sarki ya shiryatar da su. Fa bihudahum, da shiriya iri ta su kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, iktadihi, kai shiryu da shiryar su. To wai wa'annan annabawan gaba ɗaya duk abin da suka tafi akai shi za mu tafi akai 100%? A'a, hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki a duk inda wani annabi ya yi kuskure, Allah zai ce masa to wannan gabar kada ka bi annabin nan. Allah a wajen Annabi Yunus, Allah madaukakin sarki ya ce masa fasbir, an gane ko, fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makdhum. Kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka, abin da Allah ya hukunta maka naka sha wahala a duniya, wa'insu su yi imani, wa'insu yi imani, kai haƙuri da hakan. A zage ka wani lokacin har a raunata ka a wurin yaƙi, kai haƙuri. Wala takun ka sahibil huti, kada ka yi iri aikin ma'abocin kifin nan da ya aikata. Wane ne? Annabi Yunus. Ina mata an gane. Allah madaukakin sarki ya kira shi da sahibul huti a wannan gurin, ya ce annabi kada ya koyi da shi. Shi yasa ma Allah bai kira shi da Yunus a gurin ba, saboda rashin haƙurin da yi da mutanensa. Yayi gaggawa, yayi fushi, ya tafi, ya ce to tunda ba za ku yi imani ba, na tafi na barku. Allah ya ce kada ka yi haka kai. An gane ko? Haka nan Allah madaukakin sarki a wurin Annabi Ibrahim, jagora wanda Allah madaukakin sarki ce annabi ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa banda wannan maganar. Yace daga nan ku yi koyi da Annabi Ibrahim, amma idan kuka isa wannan gabar ku dakata a nan. Qaula Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka, faɗin Annabi Ibrahim da ya ce wa mahaifinsa, ya ce masa zan nema maka gafarar Ubangiji, alhalin ko mahaifinsa mushriki kuma ya mutu akan shirka. Allah ya ce a'a, banda wannan, kada wanda yi wannan. Annabi Ibrahim ya nema wa mahaifinsa gafara bayan mutuwansa, alhalin ko ya mutu akan shirka. Sai Allah, shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idati wa'adaha iyyahu. Annabi Ibrahim ya riga da ya ɗauka masa alƙawari, ya shikita alƙawari. Ina fata an gane. Allah ya ce to amma duk da haka ba zai gafarta wa mahaifin ba. To kai kuwa musulmi, idan wani naka ko makusancinka ko masoyinka ya mutu akan shirka, kada ka kuskura ka roƙan masa ma gafaran Ubangiji. Da haka wannan duk da cewa dai wato an umarce ka ka bi Annabi Ibrahim, amma ba a yadda maka a wannan gabar ba. To a sai kenan ba biyayya wanda take ta kai tsaye ba. To ina ga mu yau, za ka ga muna biyayya ga malamanmu. Malam wani ya faɗa shi kenan, ɗan ƙungiyarmu ne, da haka ba zai yi kuskure ba.
Ina fata an gane. Za mu tafi akan mazhaba ta Malikiya ko Hanafiya ko ba ruwanmu da wai mu duba hujjoji, dalili da kaza. A'a, ni ina kan mazhabar Malikiya, dan haka duk abin da mazhabar nan ta tafi akai zan tafi akai 100%. Ko ina kan mazhabar Shafi'iyya, zan tafi akan mazhabar Shafi'iyya 100%. Wa ya gaya maka ake yi? Imamu Shafi'i baya kuskure ne? Inda ya kuskure ka rabu da shi. Imam Malik yana kuskure, inda ya kuskure ka rabu da shi. Imam Abu Hanifa haka, Ahmad bin Hanbali haka. Tunda an ce Annabi Ibrahim ma ya kuskure kada ku bi shi a wannan gabar, to wane ne kuma za a ce kuma ba zai yi kuskure ba, ko kuma a'a, ko da ya kuskure ka tafi akai? Sa'an nan kuma aka ce mana wai wa'annan mazhabobin gaba ɗayan su duk wanda ka bi har zuwa ƙarshen rayuwanka kai ka tafi akan shirya. Ta ya za a yi hanyoyi guda huɗu mabambanta a ce dukkan su kuma abu guda ɗaya? Mun zama kenan Annabi Isa Allah ne, Allah ma Allah ne, Maryam ma Allah ne, kenan duk abu guda ɗaya. Ina fata an gane. A fahimci wannan matsalar da kyau. Tafiya akan mazhaba, ni ban yadda tafiya akan mazhaba ba, kowace mazhaba. Babu gaskiya a cikin wannan tafiyar, akwai ayar tambaya. Me yasa addini guda ɗaya amma sai an rabu gidaje guda huɗu? Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanabila. Me yasa za a rabu? In dai Qur'ani mu guda ɗaya, me yasa za mu rabu? Da aka ba magana tafiya akan mazhaba, mu tafi akan Qur'ani, sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fayyace mana komai, Alqur'ani ya bayyana mana komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha. An gane ko? Wa harrama ashiya'a fala wa harrama ashiya'a ko fala tantahikuha, wa hadda hududan fala ta'taduha, wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum. Yayi shiru da wa'insu abubuwa ghairu nisyani, dan tausayi a gare ku, ba wai don ya manta ba. Fala tabhathu anha. Annabi ce kada ku ce sai kun yi bincike a cikin su ka gano hukuncin abu kaza. Ka bincika a cikin Alqur'ani babu shi, a cikin hadisi babu shi, to an bar maka ƙofa a buɗe, ka duba ka ga ina ka fi natsuwa. Da duk wani wanda zai zo ya gaya maka cewa abun da babu shi a cikin aya kai tsaye, babu shi a cikin hadisi kai tsaye, duk wani fahimtarsa sai ya samu malamin da zai ce masa a'a, ni ban fahimci abun haka ba. Ina fata an gane. Shi yasa zaka akan matsala ɗaya sai malamai su kaga malamai 10 dukkan su kowa da inda yake tafiya. Wa zaka bi? Da ka koma ka fahimci maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ma yaribuka ila ma la yaribuk, wa sakata an ashiya rahmatan lakum fala tabhathuha. Wa'annan kada ka ce zaka yi bincike, ka duba ka ga me ka fi natsuwa da shi, shikenan ka warke daga dukkan wata matsala. Babu aya. To idan wani ya ce ya haramta maka, ya kawo ayar da ya haramta maka. Kai ka ce abu kaza ba haramun ba, ya ce maka haramun, to ya kawo aya ko hadisi kawai ya haramta maka. Yace maka babu aya babu hadisi, fahimtar malamai ne, ka ce masa a to malam wane ya fahimci abun haramun ne, malam wane ya fahimci abun halal ne, ni ma ina cikin waɗanda suka fahimci abun halal ne. Ko an ce maka sai fahimtar malam wane ita ce kaɗai fahimta? In dai fahimta fahimta, kowa ai yana fahimta. Allah ya sa mu gane. Fa bi hudahu muqtadi. An gane ko? Qul, kashe musu, la as'alukum alaihi ajran, ban tambayan ku lada alaihi akan wannan, ku bi wannan, ku zo ku karɓi musuluncin nan, ban ce kowa sai ya biya kaza ba. Ina fata an gane. Da an ce sai mutum ya biya wani adadi na kuɗi kafin ya shiga musulunci, ai ko da kaga abun ya mana, za a rasa masu shiga musulunci, sai dai ɗaiɗaikun mutane. To an ce ku zo ku karɓi musulunci kyauta. Qul la as'alukum alaihi ajran in huwa, wato shi wannan Alqur'ani bai kasance ba illa zikra lil alamin, face kawai wa'azi ne ga mutanen duniya gaba ɗaya, ba a ɗauke wa kowa ba. Ina fata an gane. Alqur'ani ya zo, duk wanda ya ji Alqur'ani, ko kana wucewa ka ji ana karanta Alqur'ani, to hujja ta kafu a kanka. Ranar tashar kiyama sai Allah madaukakin sarki ya tambaye ka. Wanda yake watakila zai samu mafita kawai shine bai samu labarin an aiko wani annabi ba a duniya, Bai taba jin Alkur'ani ba, bai taba jin wani mai wa'azi ya zo yana wa'azi akan cewa akwai addinin Musulunci ba, to wannan watakila ya samu rahamar Allah.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba ma azabtar da wata al'umma ko wani mutum har sai mun aiko manzo ya zo wurin wannan mutumin ya karantar da shi, sa'annan in bai karɓa ba, sa'annan sai ya azabtar da shi. Wannan ita ce ka'ida. Ina fata an gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce kashe musu, ba a nemi kowa ya ba da kwandalarsa a wurin karɓan addinin Musulunci ba, ba a nemi kowa ya ba da kwandalarsa kafin a karantar da shi Alkur'ani ba. An gane ko? A wata ayar kamar surar Shura, Allah madaukakin sarki ce qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Illa al mawaddata fil qurba. Kaje ka nemo menene illa al mawaddata fil qurba. Ina fata an gane. Wallahi wannan fassara ta ayan nan zaka fi gamsuwa da fassarar da ƴan Shi'a suka yi. Ka san me suka faɗa? Allah ya ce kashe musu, ban neme ku da ku saka min da komai akan wannan da'awar ba, sakayyar da za ku min ita ce ku so iyalan gidana, ku so ƴaƴana da jikokina da Ahlul Baiti. Wannan shine nike roƙon ku ku so. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wannan ko kun ga ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu so Ahlul Baiti, mu so ƴaƴansa, jikokinsa. An gane ko? Mu sa soyayyansu da ƙaunarsu a cikin zukatanmu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Hassan ya ɗaga shi ya ce, ya Ubangiji, ina son Hassan, ya Allah ka so wanda ya so Hassan, ka so Hassan, ka so wanda ya so Hassan. Ina fata an gane. To wannan mu so iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi, wane ne bai son a bayansa a so ƴaƴansa da jikokinsa?
Babu shi.
Kowa yana buƙatar a bayansa a so ƴaƴansa da jikokinsa. To Allah maɗaukakin sarki ya ba ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam jikokinsa matsayi na musamman. Saboda shi yasa na gaya muku, Sayyidina Ali ya so ya ƙara aure, Annabi yana raye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatafau ba zai yiwu ba. Kama Fatima kishiya? A'a, kishinta ya iya yiwuwa bata iya maka da'a ba saboda kishi, wannan kuma zai kai ta wuta. Da haka duk abin da zai kai Fatima wuta kuma ba zan yadda ba. Ba wai dan na halatta na haramta abin da Allah ya halatta ba, a'a, wannan umarni ne daga Ubangiji. Idan ka mata kishiya, ba za ta iya maka biyayyan da ya kamata ta maka ta shiga aljanna ba. Ƙa'ida kuma mace duk wacce da wanda ta saba wa mijinta, ta mutu da fushin mijinta, wuta za ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga da ya fahimci cewa Nana Fatima za ta riga Aliyu mutuwa. Ina fata an gane. Idan ta mutu da fushin Aliyu, menene makomanta? Wuta. Ina fata an gane. Annabi ce to sai ka zaba, in zaka sake ta ka je kai wani aurenka shikenan, idan ko zaka zauna da ita to sai dai ka haƙura da ita ita kaɗai. An gane ko? Ta da haka Aliyu ibn Abi Talib ya haƙura, bai ƙara wani auren ba sai bayan rasuwan Nana Fatima radiyallahu anha. To su wa'annan, ku gaya min, a duniya nan wata mace ce Allah madaukakin sarki ya saukar da waye shi kada mata kishiya? Sai ƙyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce Nana Fatima yanki ne na jikina, duk wanda ya bata mata rai ya bata min rai, duk wanda ya cutar da ita ya cutar da ni. Wannan sai dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Allah ya ba su matsayi na musamman. To da haka Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran. Muhim da kowa ya fahimci cewa addinin Musulunci Allah ya ba mu shi kyauta. Duk wanda kaga bai karɓi addinin Musulunci ba, to bai da uzuri a gaban Allah. Zaka ji wani zai yana iya cewa to ya Ubangiji, an ce shiga Musulunci sai an yanka rago ko sai an ba da kaza, ni ko ban da shi, shi yasa ban shiga Musulunci ba. Allah ya ce to ya ɗauke wa kowa wannan uzuri. Kowa kawai idan bai shiga Musulunci ba ya san cewa bai da uzuri a wurin Allah. Qul la as'alukum alaihi ajran in huwa, wannan Alqur'anin bai kasance ba illa dhikra, sai faɗakarwa ne da wa'azi lil alamin, ga mutanen duniya gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan sa, ya ba mu ikon aiki da shi. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Malam, ina da tambaya.
To Allah sana sani.
Game da Iran.
Ana cewa akwai jikokin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Iran. Shin maganan gaskiya ne ko kuwa?
Yana tambaya ne akan jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai su a Iran ko kuma babu su. Wallahi jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam kasan sun gamu da ibtila'i a zamanin Yazid bin Muawiya. Bayan an kashe Sayyidina Hussein radiyallahu an, an kama su har aka maida su ma bayi, an wulaƙanta su. Da haka sun warwatsu a duniya a kowane yanki. Idan aka ce maka akwai jikan Annabi a nan Najeriya, kada ka yi mamaki, ta iya yiwuwa, saboda sun an wulaƙanta, don haka ba su haɗu ɗaya ba, sun warwatsu a duniya. Ta iya yiwuwa akwai su a Iran ɗin, ba lalle ba ya zama akwai, amma ba lalle ba kuma a rasa. Muhim dai, wato kamar yadda za mu ji a darussa na gaba insha Allah, faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, mutum ya ɗago ƙarya ya ce ni je kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin ko bai da tabbacin haka, ko kuma ya san ƙarya yake yi saboda ya tara abin duniya. Wannan Allah madaukakin sarki ce wannan mutumin yana daga cikin waɗanda suke mafiya girman zunubi a wurin Allah. Ina fata an gane. Ba a neme ka dole ka ce kai jikan Annabi ba. Idan zaka ce kai jikan Annabi, ka ce kai jikan Annabi Adamu, shikenan. Ha, to idan kana so ka zama jika, ai an san da jikan Annabi Adamu babanka ne. Ka ce kai dan Annabi Adamu kai tsaye, ba ka da matsala. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga da ya sanya mu shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, wato manya-manyan ƙabilu da ƙananan ƙabilu waɗanda suka warwatsu a cikin duniya. Da haka ka fitar da kanka daga cikin wata ƙabila wanda Allah maɗaukakin sarki ya sanya ka a ciki, ka mai da kanka wata ƙabila laifi ne. Ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. Akwai hikimar da sa ya ajiye ka haka. Ba mu san iya inda jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ba, amma Allah maɗaukakin sarki ya kawo masa alƙawari, zurriyarsa za ta yaɗu, zurriyarsa za ta yaɗu kuma za ta yi albarka a cikin duniya. Da haka suna nan, Allah ya yawaita su a cikin duniya, amma ina da ina suke ba mu sani ba. Ina fata an gane. Masha Allah. Na'am.
Kamar yanzu nan kun kawo ayatul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawadda, sai kuma ku kawo tarihin musibar da iyalan manzon Allah suka fuskanta a zamanin da yanzu. So idan muka compare din wannan abu, ga yashin manzon Allah ya umarni a littafin Allah kan
Allah ma ya yi umarni da kansa ne.
Ya yi nace manzon Allah yana nufin dai yana amfani da abin da Allah ya sauka mai.
Yawa.
Yawa, to kuma gashi a nan wurin su sai Yazid bin Muawiya musulmai ne. To ya abin ne yake kenan zai kasance ga umarni Annabi ya yi a su har ma ya ce wanda ya taba su shi ya taba kai tsaye. To kuma ga wani ɓangare na musulmi su sun ma yaƙi su sun baraka su a duniya.
To ai wannan mun sha magana akan su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su fi'atun baghiya, ƙungiya na ƴan ta'adda, ƴan tawaye. Ba idan aka ce baghi, azzalumi. Su azzalumai ne, sun yi zalunci. Kuma dukkan wani malamin da yake so ya adalci zai yi wannan. Yanzu shekaran jiya da ke gani an naɗa wani limami a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na manta da wannan sunan wannan limamin, ba daɗe ba naɗinsa. Sai na ga ana ta yaɗawa, kun san aqidan wannan limamin kuwa da ake cewa an naɗa shi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi wannan yana zagin Muawiya fa. Yana abin da malamin ya faɗa, ya ce wallahi shi wannan limamin kenan, na ga karatunsa yake cewa an zalunci ahli sunna, sun zalunci ya Ahlul Baiti, sun zalunci Ahlul Baiti ta yadda suka ƙi ba su haƙƙin da ya kamata a ba su, suka ƙi karantar da al'umma kuma haƙƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Wannan shine yasa aka ce wai mutane suke kiraye kirayen cewa a shirye shi limanci a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yana magana kan Muawiya.
Shi ahli sunna ne.
Kuma aka duba tarihi za a ga misali dukkan su tun daga zuri'a su na farko su ne har yanzu dai cutarwar musulunci. Misali kaga Hindu ita ta cutar da manzon Allah, wanda ita ce na Abu Sufyan.
Wato abun da a taƙaice, tun da sun faɗi la ilaha illallah, sun mutu kuma suna masu faɗi la ilaha illallah, mun ɗauke su musulmai. An gane ko? Amma abin da ke cikin zukatansu, abin da suka wannan su suka sani da Allah. Idan wannan ya tsaya a saƙon Allah kawai na kurakuransu, Allah ya san yadda zai yi da su. Idan ko abin nasu ya kai, ni abin da ya fita da min hankali ma a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi a cikin Sahihu Muslim, annabi yake cewa anta Aliyu la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiq. Kai Aliyu, ba wanda zai so ka sai mumini. Duk wanda kaga yana son Aliyu mumini ne. Ba wanda zai ki Aliyu kuma sai munafiki. To wannan hadisin shi ya fita da min da hankali. Wa'annan mutanen kenan munafikai ne, wallahu alam. Amma bisa ga in ka yi aiki da wannan hadisin, sai dai ka hukunta su munafikai.
Saboda aikin sa ya tabbatar da
Annabi ya ce kai yaƙi da mutum kana neman kashe shi har ka kashe ƴaƴansa, ashe kai ba munafiki ba? Kai baka ƙiyayya gare shi? Wannan ghillun kenan. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Ko wani abun duniya kake nema, bai kamata ka nuna gaba da ɗan uwanka musulmi har ka nemi kisansa ko kuma makamanci haka ba. Ka tsaya dai akan dabarunka na duniya da kuma wani wayonka ka samu, ka san abu ne laifi kake yi, to kai laifin nan mai ɗan sauƙi mana, tunda ɗan adam ba ma'asumi ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في ايران، اللهم انصرهم في لبنان، اللهم انصرهم في يمن، اللهم انصرهم في سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنزل نيران غضبك على كفار بني إسرائيل وأعوانهم يا رب العالمين. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامي يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.